Barka da haka.
To barkanmu dai, Malam Musa.
To sai ni Musa Zangina Adam da nake riƙe da akalar shirin, kuma a shirin su gabata tare da malam ya ne mana bayani akan kurakuran ma'aurata lokacin rabuwar aure da kuma bayan an rabu. Insha Allah, cikin yardar Allah, gashi malam ya sake shigowa, za mu ɗaura akar makalla.
Na'am.
Bismillah.
Alhamdulillah wahid al-qahhar. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To jama'a, ina gabatar mana da sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To mun dawo dan dai.
Mun dawo, akar makalla.
Wataƙila kuma mu karkare.
In Allah ya yarda, haka muke fata.
Tunda dai a saki uku muke ko?
Saki uku muke. To amma fa akwai sako, akar makalla, na mance ban faɗa maka.
To Malam Musa.
Akwai Malam Saminu Madabo.
Na'am.
Shi ma ma'abocin shirin nan ne.
Masha Allah.
Mun haɗu da shi, ce in gaishe ka.
Babban malami kenan.
Babban malami, akar makalla.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin ya Allah, akar makalla.
Mun karɓi gaisuwarsa.
Eh.
Muna fatan Allah ya taimaka masa.
Amin ya Allah.
Allah dubi lamuran sai dubi zuriyarsa baki ɗaya.
Amin ya Allah, akar makalla.
Akwai da yawa, Malam Musa.
Wallahi sosai fa, ga sunan suna jin.
Akwai wani taro na Old Boys da muka samu halarta ma.
Eh, akar makalla.
Na ina jin 'yan shekara 30.
Eh, alhamdulillah.
Ukoba.
Haka.
'Yan Ukoba ne.
Eh.
Wudil Commercial ko?
Haka.
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah, akar makalla.
To an gayyace ni domin gabatar da 'yan nasihohi.
A wajen.
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
To su ma da sun taimaka fatan alheri, Malam Musa.
Iya, akar makalla. Allah ya saka masa.
Kwarai da gaske. To haka sauran jama'a dai duk aka haɗu muna ta jin alkhairai daban-daban na godiya, na fatan alheri.
Kwarai kuwa.
Haka da sallan nan ma ni wasu ma ni ban san ina suka tsinci wayata ba, Malam Musa.
Eh, akar makalla. Haka ta kira.
Ta bugowa ana ta barka da sallah.
Eh.
To wanda Allah bai sa na samu na ɗauka ba, dan na ga wasu lambobin da gaskiya ban san su ba.
Haka.
To kuma saboda ga baki da suka zazzo, to kaga sai ya zama na cewar ba za ka raba kanka bi ba.
Kiran yawa. Eh. Kwarai kuwa, akar
Eh, to muna kowa fatan alheri ko muna gode kowa. Allah kuma ya fi mu yabawa.
Amin ya Allah, akar
Allah ya kara mana ikhlasi cikin al'amuran mu baki da.
Amin summa amin. Amin summa amin.
Allah, gidajen auren nan ka daidaita lamuran su, ya Allah.
Amin.
Wannan zawarawa da suke ta yawo, wasu a kyamace su, wasu a gallabe su, wasu a nuna halin ko in kula da su a gidajen su ma idan sun dawo. To Allah ka tsayar da lamarin nan.
Amin ya Allah, akar makalla.
Kuma ka ba da damar da za a dube su. Waɗannan ba su ne armala ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kula su.
Haka, akar makalla.
Eh, kamata ya hatta al'ummar unguwa a ce suna da wani tsari na idan mace ta fito daga gidan mijinta, na farko dai ku yi tsarin da za ku tare auren ma kada ya mutu.
Kwarai kuwa. Gaskiya.
In kuma ya riga ya mutu, to wannan matar ku ba ta kula wadda ba za ta zamanto shashasha a unguwa ba kuma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kawai sai dai ta shiga ta fita, ko kuma kuna nan a zaune kun zuba ido in ta wuce a aibanta ta, ai mata kazafi, a ce tana kaza, tana kaza.
Haka. Gaskiya Kuwa, akar makalla.
Yawwa, to in ma zina take, ba a haka ake kama mazinaci ba.
To.
Ba a haka bane. Kawai ka kalli mutum a ido ka ce billahi lazi mace kamar wannan wai a ce za ta zauna haka. A to kai ma idan an kalle ka aka ce yanzu kamar kai lafiyayyen namiji ashe, to an maka daidai.
Za ka zauna haka? Shi da akar makalla. Shi da abin tambaya.
Ka gani, mutum ya so kansa mana abin da yake ya so dan uwansa abin da yake so kansa mana.
Kwarai kuwa, akar makalla.
Abin da ba za ka so a faɗa maka ba, to kar ka zauna ka kasa ka dinga faɗin maganganu akan wasu.
Eh. Haka, akar
Akwai wata wadda ita wallahi malam kwata-kwata wannan abin ma baya gabanta.
Eh.
Amma a yanayi na aure za ta yadda da wannan mu'amalar.
Eh.
Yana faruwa da yawa.
Gaskiya ne.
Akwai namijin da yanzu baya son damu a cikin rayuwarsa, amma bai yadda ya zauna ba shi da aure ba.
Gaskiya ne.
Kuma a auratayya zai iya kula matar ya ba ta haƙƙinta.
Duka.
To amma a haka fa zai iya zaman sai rayuwarsa kuma tare da cewar bai yi auren ba.
Eh. Allah.
To kaga menene? To amma yanzu shikenan sai a ga dan ba shi da aure ko ya taba aure ko ta taba aure, to wai akan wannan ba damar ta iya zama lafiya in an ganta ta shekara babu aure.
Shikenan.
Ce, a tun da ta ki aure ai kai ma ai ka san ba ta da matsala ne ai.
Allah
Eh, ba ka ganta ba tana ta fice tana abin nan.
Inna lillahi.
Tare da cewa ku ma zaurawan ku daina yadda.
Shi ne fa wallahi.
A zo da mota da tintek a saka ku a ciki.
Bai dace ba.
Kuma ana ta jin AC saboda Allah.
Bai dace ba.
Ba kyau.
Babu.
Eh, saboda shi wannan keɓancewar shi kuma ai shedan ne zai zo muku.
To.
Eh, shedan na uku ne.
Allah kiyaye.
Eh, sannan kuma ai kaga ba an yi wani lokaci da aka dinga tsokanar mata akan rigan nan da suka dinga sa'awa a baya?
Akar makalla. Kwarai kuwa.
Ko?
Fa, an yi wallahi.
To in baka manta ba, tsohuwar kwamishinar mata ba ita ce ma har take nasiha akai ba?
Eh, akar makalla. Kwarai kuwa, ta yi magana.
Da take cewa ta ji ana cewa Mata suna ci a ba su a baya, su ma mazan suka mai da martani, su ma a ba su su bayar.
Eh. Eh. Haka. Wata kuwa.
To kaga ai shedanci ne wannan.
Shedanci ne wallahi.
Eh, to ki daina yadda wallahi, duk wanda ya zo gidanku, kada ki ce wai ai ku yanzu ba irin na da ba ne, tsohon yayi, a ce wai a ɗauko kujera yana can gefe ko a sa masa tabarma yana can gefe.
Eh. To. Eh.
Ka san ko an ɗauko tabarma wai sai an ɗan haɗa jiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Har 'yan matan fa. Ba kunya akan titi malam.
Kan titi ba. Mutane suna wucewa su gansu a zaure.
Ya mutane malam, babanta ma ya zo ya wuce.
Eh. Suna zaune kuma baban kuma bai mutu.
Wai shi yasa wani ya magana sai ta ce to babanmu ma bai magana ba.
A gaban su.
Wai zargi na yake kenan.
To.
Ya zargi ga abu ana kallo.
Ana kallo kun yi ba daidai ba.
Daidai ba. Kuma ce miki ba za ki gyara ba.
An haɗa ƙugu. Ina karɓa kallon.
Allah sauke.
Amin ne Allah.
Na san yan unguwa wai su jira suke sai hizba ta je wajen.
Ina.
Ku ba za ku iya zama yan hizba ba.
Su ne ya kamata.
Allah sauke.
Amin ne Allah.
To Allah shiryar da mu, Allah ya kare mu.
Amin amin akarma kallon.
To muna fatan gidajen nan dai a ci gaba da zama lafiya.
Shine fatan.
Kuma duk wata gudunmuwa da iyaye za su bayar domin gidajen auren ya zauna lafiya, wallahi ku yi.
To.
Eh, saboda ita fitowar ba ta da amfani, ba ta da alkhairi, ba ta da alkhairi ko kusa ko alama.
Kada a jira. Ƙwarai kuwa. Babu.
Da haka ku tattare, ku daddage, ku mammatse duk wata ƙofa da za a samu kafar da kadangare zai shiga, domin sai bango ya tsage, in ji Bahaushe.
Haka.
Kadangare yake samun dama ya shiga.
Sosai kuwa.
To wallahi a tuttoshe waɗannan kofofin, Malam Musa, a hana samun damar a shiga. Fushi za a yi fushi, amma in aka tafi duk za a huce. Za a huce.
Ƙwarai kuwa.
Ai kamar irin wannan ne.
To.
Yanzu saki ukun nan da muka yi darasin mu akai ko?
Akarma
To shikenan, yanzu da aka yi ukun har yake son ta je ta ƙara aure ta dawo, canja hali ta yi.
Eh. To. Ina fa.
To da ya yi haƙuri, yanzu ba haƙura yi ba.
Haƙura yi.
Ai ya san in ta dawo ɗin da matsala.
Sosai kuwa.
Na ce makan aka yi ɗaya fa ta tafi sai su ce wai komo mu karkare.
A.
Eh wai eh ah to wai su ƙarasa sauran ko.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda an san in an dama ita dai bata canja hali ba.
Eh. To fa.
Shi ma bai canja ba.
Ka kuwa akwai matsala.
Shi aure kawai ya gaji haƙuri kawai.
Shikenan.
Da mutane suna ganewa. A darussanmu na baya malam mun faɗa, shi fa namiji fa kawai abu biyu zai yi.
To.
Ita ko mace kawai abu biyu za ta yi.
To akarba kallon.
Shi namiji ya riƙe amana ya yi haƙuri.
Eh, akarba To shikenan.
Malam Musa. Kawai ya san yawwa Ya san amana aka bashi.
In dai riƙe amanan nan kuma ya hada da haƙuri. To fa.
To kawai ya riƙe wannan amanar, ya san ko dabba ce ba zai je ya ɗauko ta ya ɗaure ta babu abinci, ba kulawa.
Ba zai Ba zai ba akarba kallon.
Ko? Ya batta ta wahala, ya kaɗa kansa ya tafiyarsa, ba ta da lafiya tana gaya masa amma ko a jikinsa.
Zai yi ba.
Haba mala.
Ba tausayi.
Yanzu ka ji kyanwarka ko kuma akuyarka tana kuka da ƙyar.
Tana kuka. Ah.
Ai wallahi ka fito ga me yake damunta.
Ƙwarai kuwa akarba kallon tana mutum.
Kuma ya san zai asara.
Eh.
Ita ma kuma menene ita kuma biyayya da haƙuri.
To. Ita ma.
Kawai.
Ta yi biyayya ta yi haƙuri.
Wallahi kawai ta bi shi. Yi yi bari ki bari kawai hajiya.
Na'am.
Ki nuna masa ƙauna da soyayya. Me yake so? Me yake so? Yana son ki karkatar da ɗan kwalinki, yana son ki tunkuɗo shi gaba, yana son ya ga kin cakara shi sama malam.
Haka.
To haka yake so, to ki masa haka. Amma ya je ya dawo, yanda ya fita haka ya zo ya tarar da ke.
Ke.
To ya ce to wannan ai baya cikin biyayya, in ji waye?
A.
Biyayya ce.
Yana ciki.
Kin jagwalgwala masa abinci, kin ɗauko masa kwanuka daban-daban, na tuwo daban, na miya daban.
To. An samu matsala. Duka.
Yana fita yana ta kallo, ana karfiya, ana kawo abubuwa malam.
Eh. Ƙwarai kuwa.
Duk gaba ɗaya yanzu amarya ce amma duk ta rataye kwanukan ta gaba ki ɗaya.
Ba abin da bata ba.
Cokalinsa cokalin yara, butarsa butar yara, tabarmarsa tabarmar yara.
Eh. To. An samu matsala.
Haba hajiya, haba.
Na. Bai dace ba.
Kuma ki ce a soki?
Babu.
A'a, ai ki gyara sai a soki.
Shike Ƙwarai kuwa.
Ki abin da ya kamata a soki. Eh? To saboda ku riƙe biyayya mata, kuma ki hada da haƙuri. Dan kar ki ɗauka wannan ba zai bata masa rai ba, ko wannan ba zai sa ya miki fada ba, ko wannan ba zai sa shi shike ne ya kufula ba. A'a, amma duk abin da yayi ki daure.
Shikenan.
Sanda aka dan samu saɓani ki daure.
Ayi haƙuri.
Zai wuce.
Insha
An ba haka wallahi sai ki da dama.
To.
Saboda za ta Malam Musa ta da tana son ta dawo babu.
Ba dama. An riga an
Ka gani? Su kuma zauran suna nan mazan sun kasa sun tsare.
Wallahi suna nan.
Suna jira.
Suna nan.
Suna ganin ki so kuwa.
Eh.
Can shikenan. Da mutum ɗaya ne ke sarrafa ke juya ki.
Yanzu ga sunan mutane da yawa.
Yanzu ga su da in kin ce mijinki mai yaudari ne yanzu sai ki samu biyar.
Duk mai yaudara ne.
Duk suna yaudarar ta.
Eh.
Ka gani?
Ba ɗaya na gaske.
Idan ta ce mijinta makaryaci ne ya fiye ƙarya shi yasa ta fito, to saboda haka ta zo ta samu makaryata 10.
Ƙwarai kuwa akan kallon.
Ko?
Wallahi za ta samu.
Idan ta ce mijin baya bata komai ne, to yanzu su 20 sai dogon zance. Ga cizon sauro, ga warin kwata da ta kwasa Malam Musa.
Ba ko naira ɗaya Duka. Karba kallon.
Ha? To.
To ashe ba ta canja zani ba kenan. Da ma can ta zaman ta din.
Wallahi can
ɗaya ne kuma da lada. Wannan fa da lada, Malam Musa.
Ina babu wani lada, in an kiyaye ma to shine ba zunubi.
To Allah ya zo
Abi Allah karɓa Amin amin, akarba kallah.
kallah. To Allah ya rufa mana asiri. To lallai auren kisan wuta, kamar yadda muka yi bayani a baya.
Eh, akarba kallah.
A kiyaye ya zama na cewar a daina yin irin wannan abubuwa.
To.
A ƙyale idan mace Allah ya fito da ita to shikenan.
To.
Saboda malamai gaskiya sun yi maganganu sosai akan wannan fitinar, Malam Musa.
Eh, akarba kallah.
Wanda kuma kaga a yanzu shi ma yana nan yana cin wutarsa kamar wutar daji.
Yana cin wuta kuwa.
Eh, to sashin malamai duk suna ganin cewa in dai aure ne da niyyar saki, to wannan ana kiransa zawajul batil.
To.
Eh, zawajul batil, wannan aure batacce ne.
To.
Saboda an sa masa lokaci, ko dai shi ya tura ta ta je ta yi auren ta fito, ko kuma ita ta nemi a aure ta saboda haka ta fito. To wannan kaga duk bai halatta ba.
Ƙwarai ko, akarba kallah.
Malaman lajnatud da'ima duk sun fitar da waɗannan maganganu na cewar ga yanda abin yake.
Gaskiya ne.
To su kuma wani ɓangaren malaman da suke ganin ingancin yin auren, amma suna ganin saboda akwai algus a ciki da yaudara da cin amana. To su kuma suke ganin wannan shine laifi, wato babu mutunci kenan a ciki. Kaga bai haramta amma ba mutunci a cikin sa. To shi yasa muka faɗa, kaga biyu daga ciki ga matsalar su, haramci ne. Biyu kuma muka ambace su cewar ya halatta amma babu mutunci a ciki. Kaga shine kamar miji ya sa wani ya aura sannan ya sako.
To.
Kaga ya saka masa lokacin da zai aura da kuma lokacin da zai sako. To kaga wannan suka ce ai wannan haramun ne.
Haka aka
Haka mace ta sa wani ya aure ta, ya ce to ni dan Allah so nake ka aure na, amma daga nan zuwa kwana 3 ko kwana 5 ni ka sake ni.
tana To.
To wannan ma suka ce haramun ne.
Allah ya
Yawwa, wanda suka ce kuma ɓangaren guda biyu da ba mutunci a cikinsa, mace ta kudure da niyyar yi ba don ta zauna ba.
To.
To ba mutunci.
Haka.
Da wanda zai aura da niyyar taimako, shi kuma ya ga sun rikice, sun damu, ba su sani ba, sai ce to bari ya shigo ya aure ta sai ya sako masa ita.
Inna lillahi.
To wannan ma suka ce babu kamala.
Haka.
Yaudara ta shigo cikin wannan abu nan, cin amana ya shigo cikin harka.
Ƙwarai kuwa.
To kaga duka dai wato matsala ne, sai mun yi taka tsantsa.
Sosai ko, aka makalla.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana man ghashana falaysa minna. Duk wanda ya mana wannan algus din to baya tare da mu. Hadisan Muslim ne, Allah ya kara musu yarda.
Amin ya Allah.
To kaga ba a san a samu cutarwa a ciki, saboda duk abin da za a ce da algus da cin amana, to kaga cutuwa ce. To Allah ku yana faɗin wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina.
Allah.
Duk waɗanda suke cutar da muminai maza ko muminai mata ba tare da sun aikata laifin komai ba, to hakika sun ɗauki zalunci mai girman gaske da kuma zunubi wanda yake mabayyani.
Haka.
Don haka laifi ne, yana kuma daga cikin tsananin cutarwa. To mutum ya zamanto mai algusa a cikin lamarinsa. Za ta je ba za ta zauna ba, ya aura ba zai riƙe ta ba, wallahi ba daidai ba ne.
Gaskiya aka.
Wannan duk algus ne. Amma mu duk sai mu dinga kallon waɗannan abu ne me wannan Wannan ai babu komai.
Ba wani abu ne.
To dan abin da yake kai mutum ya daɗar da shi a wuta ba shi da yawa. Haka kuma alkhairi kankani wanda zai kai ka ya dawwamar da kai a gidan aljanna, wallahi bai da Malam Musa. Dan kankani. To tunda manzo Allah ma ya ce saki fuska ka tafi aljanna, ka tsaga dabino biyu ka tafi aljanna, Malam Musa, ka yi murmushi ka tafi aljanna, ka yi sallama ka tafi aljanna.
Sosai ko. Duka.
Ah, waɗannan duk ba ƙanana ba ne.
Wallahi ƙanana.
Kaga ba su taka kara sun karya ba mu a wajen mu a yadda muke kallon su, amma a wajen Allah abubuwa ne wanda yake mai girma.
Sosai kuwa haka muke tunani.
Ya umarce mu yi mun yi, mun masa da'a, mun masa biyayya, ya ce miyo manzon sa mai biyayya, manzon masa ya faɗa, mun yadda mun aikata.
Haka. Haka aka.
To me muke nema ko Malam Musa?
Wallahi su kenan ko aka kallon.
Ai sai dai fatan alheri kuma.
Shi kenan ko aka kallon.
To duk abin da zai zama to ne yaudara, na rashin albarka, ya zama ya mana sharri, to lalle mu kiyaye shi.
To.
Shi yasa muka sha faɗa duk lokacin da mace za ta yi aure ta san ilimin aure.
To, kafin ta yi.
Duk sanda namiji zai aure, Malam Musa, ya san ilimin aure kafin ya aikata shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda baya halatta an ya fa'ala fi'lan hatta ya'lamu hukum Allah fihi.
Allah.
Malami Akhdari, Allah ya kara masa lafiya. Nan duk ya gama mana karatun fa.
Haka aka kallon.
Amma yanzu babu ruwa mu zai mace a ai garin karanta Sahihul Bukhari.
Haka aka raba kallon.
Eh.
Eh, zaki
Zai ci hawa wannan littafin din naira 30 din zan je fansa.
A?
Wallahi baka san me a ciki bane.
Sosai kuwa.
Ai in ka san menene a cikin littafin Ahlul da rariya matatan sallah. Habba wane mutum.
Allah. Da an kwashi ilimi.
A'a, Malam Musa, To yanzu ba gashi ba?
Wallahi akwai.
Yanzu bayani da ya ce baya halatta mutum ya aikata wani aiki har sai ya san hukuncin Allah a ciki.
Sosai ko akar
To wanda ya san hukuncin Allah ko kaga ba zai ka tobara ba.
Ba zai ba. Wallahi ba Sosai ko akar makallau.
Saboda zai yana duba Allah. Zai yana hangowa. A'a, shi yasa manzo Allah ya ce fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Kwarai ko.
Bautar Allah da za ka yi, ka bauta masa kamar kana ganin sa. Kuma sannan in kai baka ganin sa, shi yana ganin ka. Ai da ba ganin Allah muke ba, amma zaka hararo a Allah yana kallo na dan na shiga cikin daki. Zaki zuba wa mijinki wani abin da zaki kware shi, ce kai wallahi ba zan ba.
Allah yana gani na.
Haka kurin Allah yana gani na dan ba kowa.
Na.
Kawai dan ba kowa kuma sai a samu matsala.
Shikenan. Bai dace ba.
Wai ta wani labari.
Akar makallau.
Wai wayar matarsa aka bugo.
Eh, akar makallau.
Ashe uwar matar ce Shi kuma sai ya daga, zai ba da uzurin ba ta kusa, daga wanda yayi kawai sai uwan nan ta hau zuba.
ta kira.
Ke dama na kira ki ne ki kula fa wannan fa abin da na baki, wancan na kwalbar ga yanda zaki masa, na cikin ledar kuma shi ma a cikin fura ake son ki zuba masa, wancan rubutun da za miki a tafin kafa, saboda haka wannan ki tsallaka shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To zai zama da cewar Bonono an rufe ƙofa da barawo Kaga an samu matsala ko?
Eh, shi ake faɗawa. da barawo. Kwarai kuwa akar makallau. Sosai kuwa.
Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Mu dinga taka tsantsan.
Shine fa.
Wannan ba shine yake zaunar da aure ba. Shi zaman aure biyayya.
To.
Eh, kiyayewa in Allah ya da za a sha mamaki.
Insha Allah.
To auren sakin wuta, irin wannan dai duk abin da zai kawo cutuwa a ciki, Malam Musa, kada a yi shi.
To.
Mutum ya zama na cewa yana gyara imaninsa, yana kyautatawa, yana alkintawa, yana kiyayewa, domin shi ɗan adam in yana son ya zauna lafiya, Malam Musa, to ya dinga kallon al'umma kuma ya so musu alkhairi. Yanda yake son alherin nan, shi yasa manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku wannan bayan imani har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To ko mata ce kake zaune da ita, ai kaga ba ka san ta cuce ka, ba ka san ta kware ka, ba ka san ta musguna maka. To kai me yasa za ka yi mata? To ka kai ma kar kai mata. Shi yasa ka auro ta ba dan ka cuce ta ba, ka auro ta ba dan ka wulaƙanta ta ba, ka auro ta dan ku ji daɗin zama. Sai dai dan abin da kuma zai iya zuwa na saɓani, wannan ko ina akwai shi, ko ina. Kaga har gidan fiyayyen halitta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara aminci gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah.
To ka duba fa ka gani fa, har fa sai da ya kaurace tafiya sai ya bar gidan ba wata guda.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma da ya je ya dawo kuma aka ce yaya, aka dan rage kwana ɗaya.
To.
To kaga har yanzu dai
An gudu ba an sake dai.
To wannan ai duk koyar da mu ake kuma nuna mana ake.
Ake a karɓar Darasin da ake ba mu.
Ai ga zamantakewar yadda take. Idan a babban gida misali aka nuna wannan, to lalle fa mu sani fa cewa ba wai tsira muka yi ba.
An yi haka. To. Shi ma ɗaya. Wallahi kuwa.
Ka duba manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Duka.
Wannan a ce to kaza ya faru, wannan abu ya faru.
Ce kaza.
Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana raye ka duba matsaloli a ɗebo masa suna auratayyar.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu a irin wannan fa kana kallo fa, wata ta zo ta ce ita mijinta ba ta son sa, ya Rasulullahi ba na son sa, kuma ni ba na son ne abin da zan saba wa Allah.
Haka.
Da kan na cutar da shi.
Ƙwarai kuwa. Bai Allah kenan.
Manzo Allah ya ce to ya baki gona lokacin da zai aure ki, za ki mayar masa da kayansa? Ta ce ya Rasulullahi a guje.
Sosai kuwa.
Tunda ba ta son shi.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu shi kuma ne yanzu ma yayi an gaya masa an ce ba a san shi, kuma ya ce shi Yanzu ya fara aura.
ya nace. Dole sai ya
Waya ko wasu laƙuna da zai lakakkane ta da su, saboda haka ai dole ta zauna.
Na.
To da aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta yaya, ta ce a ita za ta rabu da shi. Zaki bashi? Zan bashi. Ce to da masa da kayansa, ta bashi kuma aka bashi. Shine kulin ta fanshi kanta, saboda haka shikenan ta yi tafiyar ta. To ya fi sauƙi.
Yafi.
Kawai gaba zaki iya zama ba?
Wallahi ya
To ki zauna lafiya ki abin da ya kamata.
Sosai kuwa.
To.
Akarba kallo.
Sannan Malam Musa, ga abin da zamu rufe da shi.
Almajiri. Eh, wanne ne shi akarba?
Kaga saki ukun nan a kalma ɗaya, mutane shi ma su dinga kiyayewa.
To.
Ya zama na ce ana samun taka tsantsan da irin waɗannan abubuwan, ko yanzu ya ce gaba ɗaya na sake ki saki uku ɗin nan.
To.
Duk da akwai saɓani na maganganun malamai dangane da abin da ya shafi saki uku, Wannan da kuma sun rajahar da sun nuna cewar yana tafiya ne a matsayin ƙwaya ɗaya.
Akarba kallo. To.
Cewa da kalma guda ɗaya, na sake ki Saki uku.
To.
Misali.
Eh.
Ci ta saku.
To.
Ko kuma a'a, sai da ya rarraba.
Eh.
Ni ki je na sake ki. Ki tafi na sake ki.
Subhanallah.
Ki tafi na sake ki.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka shi ma suka ce wannan fa saki uku ne.
To.
To malamai da yawa sun tafi akan cewar wannan saki ukun da ake magana yana tafiya ne akan saki ƙwaya ɗaya.
Akan kallo. To.
Har Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah duk sun rajahar da hakan nan.
Allahu akbar.
Da sauransu har na baya-baya nan su Sheikhul Islam wannan Ibn Taymiyyah, wannan afwan Al-Uthaymin.
Haka.
Da irin su Bin Baz da sauransu hakan nan duk sun tafi. Madogaransu kuma wannan hadisin na Abdullahi dan Abbas da yayi magana akan cewa tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka zamanin Abubakar, haka kuma zamanin Umar.
Ƙwarai kuwa.
To duk a shekarar khilafar Umar, a halifancinsa shekara 2, duk a haka ake.
Haka. Akan
Kasan sai daga bayan Umar sai ya ga abin ya zama to wasan yara.
Eh.
Kowa da ya bushe iska ya ce matarsa saki uku, to ta sauka saki uku.
To.
To kaga kuma ma nan Malikiya to haka yake.
To.
Ka saki matar ka saki uku, saboda haka ta tafi uku sai ta je sai ta sake aure.
An yi wannan sakin. Allah.
Ita ma sannan sai ta dawo.
Allah kiyaye.
Eh, ka san shi Maliku babu wasa ne.
Babu.
Ka zo ka dinga wasa da addini.
Ina.
To gare ya sa maka wani saddin Zariya.
To.
Duk abin da zai kawo ka dinga barna, kana wa addini hawan kawara, to ya ma bulalar da yanzu ba za ka yadda kai ba. To kaga ya kamata dai mu kiyaye.
Akan makallah. Haka.
Wallahi bakunan mu su daina an takar da waɗannan abubuwan.
Dace ba.
Wai sai daga baya sai ya dinga zuwa shi wallahi sakin nema shi a cikin fushi yayi shi.
To.
Kuma ai hadisi an ce malamai suna faɗa in aka yi saki a cikin fushi.
To.
Saboda haka to Allah ya kara wa Dr.
Eh.
Sani lafiya, Professor zan ce ma.
Amin. Eh, professor.
Eh, cikin wani bayanin da na ji yayi akan wata tambaya da aka aiko masa akan irin masu saki cikin fushi.
Eh. Eh. Eh, akan makallah.
Shi ma yayi bayani sosai.
Eh, alhamdulillah.
Ya ce kaga ka daina yadda dan yanzu kana cikin faɗa da matarka sai wani sai danna hannu aljihunka sai ka dafa aljihun.
Eh.
Ka ce wai kuma a fushi kai.
Eh.
To da Allah kaga ya san za a ɗauke masa kuɗi kuma zai ce wallahi ai fusata ne.
Eh.
Shi ne za a ce a yauwa fushin nan duk malamai sun yi bayani a kansa, sun ce fushi ɗan kankani wanda bai taka kara ya karya ba, kuma kai ka san me ka nufa da wannan abu.
Eh.
To fa aka yi sakin nan fa ya ta sako. Amma saki fushin da yake ka rikice wanda za a iya wasafa ka da kai abun da ma baka sani ba, ana cewa da Allah duba shi sai ka ce mahaukaci.
Allah kiyaye.
Suka ce to wannan ya tsananta.
Subhanallah.
Kai ma ka kufula abin ya riga yayi nisa. To wannan ne suka ce to shikenan.
Kiyaye mu.
To dan haka tunda bakin nan shi yake furtawa, to kawai a masa linzami dan masa da baibayi, kar ka yadda ya tattoho da duk abin da kawai ya zo bakin.
Ƙwarai kuwa. Tun farko. Shikenan. Eh.
To in ki wannan takatsantsan ka dan ja shi a hankali Malam Musa.
Eh, akar makallah.
To idan Allah ya taimake ka, to ba za ka afkar da wancan abin da za ka yi da na sanin har ka zo ana cewa a tafi a yi sakin wuta, ko ita ta zo ta daɗa tunzura shi, saboda haka ita ma sai ta yi sakin wuta sannan ce za su je ta dawo ba.
Allah ya kiyashe mu. Lokaci ya ci mana akar makallah.
To mun fa ƙare darasin nan Malam Musa.
Insha Allah. Akar makallah sai wani darasin kenan.
Yawwa.
To Allah ya datar da mu.
Amma huna na auren fa.
To wani babun zamu ɗauka kenan.
To Malam Musa zai auren nan zai ƙare ne?
Ina fa ana ta yi.
To a dai biyo mu insha Allah.
To Allah ya datar da mu akar makallah.
Amin ya rabb.
Tare da babban malamin namu Sheikh Malam Allan Abba, wanda muka kasance a cikin shirin namu na Ma'aikatar Kairi, fatan mu Allah ya kai malam gida lafiya kuma ya ƙara masa lafiya da nisa kwana. Sai bakin aiki na tashar mu ta jihar Kaduna, Muslim Muhammad Yusuf. Ni Musa Dangina Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.